Matsalar wutar lantarki na dab da ƙarewa a Jamhuriyar Nijar insha Allahu, a yayin da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da takwaransa shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Akufo-Addo, shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma wato ECOWAS, sun yi tattaki a wannan Talata da sanyin safiyar watan Fabrairu a ranar 22 shekarar 2022 a garin Guru Banda, kimanin kilomita 10 daga birnin Yamai, don ƙaddamar da aikin haɗin gwiwar ƙungiyar lantarki na yanki a hukumance wato WAP Dosel Nord. Shugaban ƙasar Ghana, wanda ya isa da safe domin halartar wannan biki, ya samu tarbo a gindin gadar jirgi tare da tarban shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, bayan gudanar da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen tarbo na ƙasashen biyu da kuma bitar sojojin da aka karrama su. Shugaban ƙasar Ghana ya samu tarbo daga jami'in Nijar, musamman ma shugaban majalisar dokokin ƙasar Mr. Seyni Oumarou, Firaminista da kuma shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou da babban wakilin shugaban ƙasar Foumakoye Gado. Ƙungiyar ECOWAS WAP West African Power for Arewa Backbone Project ta ware kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 568.2 da niyyar kafa layin sadarwa mai ƙarfin kilowatt 330 wanda ake kira Dosel Nord domin samar da shi daga Najeriya, Nijar, Burkina Faso, Benin da kuma ƙasar Togo. Bankin Duniya, Bankin Raya Afirka, Hukumar Raya Faransa, Tarayyar Turai da kuma takwararta daga Najeriya. Za a kammala ayyukan wannan aikin haɗin wutar lantarki a shekarar 2024. A cikin jawabinsa, ministan man fetur da makamashi da sabunta ma'aikatar man fetur Muhammad Sani Muhammadu ya yi maraba da halartar shugaban ƙasashen biyu a wannan bikin, wanda hakan ne ke goyon bayansa ga aiwatar da wannan aiki. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da yiwuwar wannan aiki. Ubangiji Allah ya sa za mu gani kuma za mu amfana da shi. Ubangiji Allah ya raya yankinmu na Afirka ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.